Aya kashi na 47. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi Hamud ya. Ko dai ki hau gadon nan sala alin ko kuma in hanhaɗa ki falo ki je can ke da magen nan ku ta zare cikin daren nan. Idan ta nan da nan ya kawo ruwa. Me yasa baka ƙaunar garin farin ciki na ne wai? Me na maka yanzu kuma me ya kawo maganar kula a nan? Zaki hau gadon ne ko kuwa? Tana yunƙurin ta zo ta hau gadon ba tare ta cire hijabin ta ba. Malama, me haka? Ni da matata? Ina sanadi na biya akan me zaki mako min hijabi akan shimfiɗa ta? Kin san Allah yau ma haƙi na zan karɓa. Idan ta zaro dan ta fahimci me yake nufi amma bata ce komai ba. A ranta ta ce wannan rashin kunyar a yau ba za ta fitar da ni ba. Mutunci na ɗaya in daina masa musu in bashi abin da yake so. Ko na samu na huta. Zare hijabin ta kwanta a takure, ƙirjin sai dokawa yake, shi ko ba tare da ya damu da yanayin ta ba. Ya kashe fitilar ɗakin ya soma lalubar ta. Cike da zumuɗi gaba ɗaya abin da yake dannewa tsawon lokacin da yake so a yi amayar da shi a yau ɗin nan. Ba sai gobe ba. Tana jin sanda ya kai hannunsa akan kuncinta, da hanzari ta riƙo hannunsa inda ya sauke kuncinsa a hannun da ta ɗaura a nasa ya goyo sumbace ta. Sannan ya shiga shimfiɗar fuskarta a wuyanta. Rantsa idan ta da so makaranta, Allahumma ajirni fi musibati. Murmushi ya cikin duhu duk da ba shi da niyyar sassauta mata. Haka ya lashe ilahirin wuyanta zuwa ƙirjinta. Numfarfashi yake a hankali da ke nuni da cewa tabbas yana samun wata nutsuwa mai tsanani, amma gabaki ɗaya ita hankalinta baya wurin, a tsorata take, banda addu'a ba abin da take yi. Gangarawa ya zuwa gadon bayan ta yana binta da shinshina, amma sai kuka take yi da addu'a. Haka ya jagalgala ta wannan daren babu inda bai je ba a jikinta, gabaki ɗaya kamshin jikinta ya gama ratsa shi yana neman zautar da shi. Daidai da ƙasanta launin kamshin nasa na daban ne. Ya fita hayyaci gabaki ɗaya dai ya fita. Haka ya shirya shiga wurin kwamishinan jin daɗin na jihar nan. Nan take Hafsat ta rikice masa, amma ina gogon yayi nisa baya jin kira sam. Sanda joystick ɗinsa ta doshi wannan hanyar gadan-gadan, Hafsat ta ji azaba. Azaba ta yi azaba, ta ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'isi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah. Allahumma yassir wala ta'sir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya babu wata addu'a da Hafsat bata haɗa ba. Da daidai da ba daidai ba duk sai da ta maka a wannan daren. Ta ci kuka, addu'a shiga ban ɗaki ko ta yi ya fi so 10,000. Gaba ɗaya a dare ɗaya sai da Hamud ya mayar da ita cikakkiyar mace. Har ta yi bacci a wannan daren addu'a take yi tana sambatu. Da zai je sallah asuba bai tashe ta ba saboda gabaki ɗaya tana buƙatar taimako. Ya bari akan ya je ya yi sallah idan ya dawo. Amma me ga mamakin sa Hafsat bata nan, ba alamunta kuma babu inda bai neme ta ba. A gidan ba, amma bata nan. Waje ya fita ina mamaki inda ta je da wannan uwar safiyar. An yi Hafsat kanta ɗaya kuwa. Shi take ta tuna masa asiri a wannan fadar kowa ya gama sanin sirrinsa. Kashi ne harba masa. Bahar nan take juya zuwa fat ɗinta. Zuciyarsa tana harbawa da sallama ya shiga ciki, amma sallallamin da Bahar ke ya hana a ji sallamar tasa. Ta ko ina kake ji? Ji kake tashin sallallamin ta. A hanzarce kutsa cikin falon inda ya tarar da Hafsat tana kwance akan dogo kujera. Ba tana ta aikin nata na la'ana ganda Hafsat ta yi masa da ya sanya cikin tsoro ta janyo Bahar. Wa innahu Sulaiman wa innahu nari kunu bardan wa salaman ala Ibrahim hasbunallahu. Bahar ɗin Bahar ita ki ɓoye ni wallahi mugu ne. Wai gwa Bahar tana ganin shi yayi tiris, amma ya haɗe fuskar nan tasa ta tamkar bai taɓa yin dariya ba. Ta ce lallai sarakan rashin kunya, me ka zo kuma ka yi mini? Ko in ce kai mata dan rashin imani gardi kamar kai ka kama yarinyar mutane ka matse ka nuna mata fin ƙarfi, sannan yanzu ka biyo ta nan, ai kuma ka yi wa kanka. Hafsat dai da ke ta ƙunƙuna ido ita ya kalla ya ce cikin tsawan, ke sakare wanda ƙauye ne wai, me kika zo kuma kika gaya wa Bahar ɗin? Da kuwa Bahar ta yi masa, uwarka da ubanka ta gaya min, har ma sai ta faɗa irin cin mutuncin da zaluncin da kawai yarinyar nan duk wanda ya ganta ai sai ya mata kuka. Ita waccan matar taka me yasa baka yi mata haka ba? Sassauta murya ya matso kusa da Bahar ya ce, ki haƙuri Bahar, kuskure ne fa aka samu wallahi. Ya mutsa fuska ta sannan ya kwaɓe baki ta ce tana hararsa, ka ga kuskure mana tunda kaciyar ka ta yi ƙwari. Allah dai ya sa ni ce Allah dai ya sa ni ce na jiya kaciyar har ta zama a bar ƙwarai. Shine kai amfani da wannan damar ka cutar min da yarinya ta? To bagaruwar da nake maka tsarki da shi ba dan ka zama namiji ba ne ba. Amma ni ba namijin zalunci nace ka zama ba, kuma ba cuta ba ne ba dan na maka gashin bagaruwa. Wato duk abin da na maka a lokacin jiyar kaciyar shine ka sauke akan abin da na fi so ko? Kai da Allah. Wani mugun takaici ba ta baiwa Hamud da wannan tonon siririn bayan da ke wurin ya daka wa tsawa sai da suka watse gabaki ɗaya. Tsawar da Hafsat ta ji ne yasa ta ƙara tsorata, ta ƙara ruƙunƙune Bahar tana kuka. Shi kuwa a kufle ya ce da ita, haba mana Bahar, me haka don Allah ya zaki Yarfa ni a gaban yaran nan, irin wannan magana na girmi a gaya min ita fa. Mata na biyu fa yanzu. Tropilo ta ɗauka ta kwaɗa masa. Ka san Allah ka bar nan barin. Maza bar min gidana tunda ba gidanka ba ne ba. Ƴata kuma ba zan baka ita ba, na fasa auren. Bai ce komai ba, ya tafi ransa a ɓace sosai. Gabaki ɗaya Hafsat wayanta ya zama na banza. Ta rasa inda za ta je sai wurin Bahar. Wannan abin kunya da me ya kama haka? Waya sai zawo daga aljihu ya kira Momi, tana ɗagawa suka gaisa, ya ce yana so sa kai tamkar tana gabansa. Momi, da Allah na ce ko zan samu ki zo wurin Bahar? Hafsat tana buƙatar kulawarki sosai a yanzu. Bata wani saurare shi ba, ta kamo hanya ta zo a rikice. Da sallama ta iso ɓangaren inda ta tarar da Hafsat ɗin da Bahar sun fito daga ban ɗaki, sai tagwayen sannu Bahar ke jera Hafsat. Zama ta suka gaisa sosai, sannan ta ce, Bahar, lafiya kuwa? Na ga Hafsatun duk a rikice tamkar wacce ta shekara a kwance. Taɓe baki ta, ina fa lafiya? Yaron nan yayi wa Hafsat mummunan rauni. Yarinyar shekaru 18 ya hayyake mata, suka ce mai haihuwa 5. Gabaki ɗaya gama nuna mata shi namijin duniya ne. Sai dai ni da Baratu muka gaggasa mata jiki. Yanzu yanzu haka da kika gamu. Nisa Mommy ta ce, shi ne ɗaya bauta ya kai miki ita? Waye ai da kanta budun asuba ta gudu. Ya je masallaci yanzu haka ma tsoron sa take. Hararar Mommy ta kai wa Hafsat a fakaice har da kwafa, sannan ta ce, Bisa billah Bahar, yarinyar nan ranar farkon ta ma sai ta gaya wa duniya ta yayata abin da ya faru. Ai haka kuma goyon bayan ki ma take samu. Mene wani ɗebo kafa ta zo nan? Saboda ma wannan ɗauraunin ina duk mace kafin ta girma sai ta taka wannan matakin. Magana ta gaskiya, Hafsat ta daina wa mutane wayo. Bara ce ta karɓe zancen da cewa haka fa take, komai sai ta sako iskanci idan ta ga Bahar. Banda shirme, mu ma ai haka aka mana ko? Ma waye ji namu sai ta sakarar sai ta sarakar rashin kunya. Ni sai da na mamaka mata mari ma ai ɗazun. Juya ba ta yi kan Bara. Da kika da keta wa kika kai? Kawai dai kun taru kun ci zaluncin ta kuma ban yafi ba. Momi cikin rarrashi ta ce, Bahar, asirin mu a rufe, a mayar da yarinyar nan ɗakin ta. Mijinta zai kula da ita, shi ba yaro ba ne ba. Ta ja tsaki ta miƙe. Ɗauke take ga masa ita, amma wallahi mikinta ya faka zuwa safiya, na rantse da Allah sai kun ga fushina a nan gurin. Nan suka hau ban baki, da ƙyar ta sako tukunna aka ɗauki Hafsa tana kuka aka kai ta. Mommy ma da ƙyar za ta cinye ta, kamar za ta cinye ta ɗanya akan rashin hankali wanda ya kasance ta aikata shi a safiyar yau ɗin. Wannan kenan. To bayan kwana 3 wasan buya ake da Hafsat da Mahmud har aka kwana 3 Barata ke ta kula da ita har miki ya warke. Dama fa ba wani abin a zo a gani ba ne, abu ne dai da mai shekaru irin nata zai iya kulawa da kansa. Yau da tun ƙarfe 5 na yamma Mahmud ya tare a ɗakin Hafsat, ya kasa ya tsare akan lalle sai ya kwana a can. Wani irin tsoron sa aka saka mata, ko kallon gefen sa bata sanyi. Bayan Margaret ta zo ta buɗe wardrobe, yana zaune, ta zara wasu kaya za ta fita. Gyaran murya kawai ta rikice. Ta soma rero addu'a duk da ta zo bakinta a hankali, tana kuka tamkar wacce ƙwai fashewa a ciki. Sai ta kai ƙofa ya ce, Hafsat, zo nan. Dire cewa ta rasa inda za ta je. A zarce ta zo ta duka kusa da shi, amma ba ta yi magana ba, addu'a kawai take yi. Ina zaki je? Dagowa ta idan sai ya sarke cikin ruɗu ta ce, wanka zan yi. Gyaran zaman sa ya sannan ce, ni ma wankan zan yi, kawo towel sai na taya ki. Da sauri ta kalle shi, am na'am, za mu yi wankan tare, ni zan miki. Ƙwallon idon ta ne zubowa, ta ce muryar ta yana rawa. Gabaki ɗaya tun ina da shekaru 5 nake yin wanka da kaina. Ka rufa min asiri. Miƙe waye. Shi yasa da kika yi baki, daga yanzu ni ne zan ringa miki wanka, kin ji my love? Kamar da ya furta kalmar da ya furta ta ƙarshe ba ƙaramin dukan ƙirjin ta yi ba. Don haka ta ƙura masa ido kawai bata yi magana ba. Hannayen sai suka yi miƙar da ita tsaye, zare mata hijabin jikinta yi, sannan ya soma ƙoƙarin cire mata zip na doguwar rigar material ɗin da ke jikinta. Hawaye idonta na kwaranya ba shiri, a hankali ta ce, ba zan ƙara zuwa gun Bahar ba, na rantse. Zan maka wanki da guga, shara, zan maka komai ma. Amma don Allah kar ka ce zaka ƙara yi min. Dai lokacin rigar ta ta zube a ƙasa. Rungumar ta gabaki ɗaya sannan ya kano ya balle balle rigar maman ya zare shi. Bakin ta bai mutu ba har lokacin addu'a take. Ya mayar da ita daga ita sai inner waist mai santsi. Hannunsa duka biyu ya kai kan jikinta lokaci ɗaya, santsin inner ɗin ya ƙara wa laushin jikin nata da laushi. Limshe idonsa kawai ya kai gashin gemunsa ya sosa gefen wuyanta. A take tsiga jikinta duk ya miƙe. Soft lips nasa shi ya saka ya sumbaci wuyanta tare da sake goga mata wannan gashin na gemun nasa. Daga tsayin da suke ba tare da yayin magana ba, sai da ya tabbatar addu'a take furtawa ta da numfarfashi, don kuwa bai saurara ba.
Yana mai cigaba da aika mata saƙonni ga baki ɗaya ƙwaƙwalwarta da gangar jikinta ta ƙara ta kasa ɗauka. Murya a sarƙe ta ce, "Ya mutu, wanka fa zan yi." Bakin sai kai saitin kunnenta. "Wanka nake so ki mai dalili, bana son ki ƙara kai ƙara na akan ina cutar da ke. Wanda dalili ne yasa ya zan saka ki wankan gaske." Rantsa ido ta saboda yanayin yadda hucin zafin bakinsa ya tasiri a gare ta. A hankali ta ce, "Ka daina min magana a kunne na, zaka cutar da ni, zaka zautar da ni." Bai janye daga kunnen nata bai ce, "Me kika je yi? Me yake ji ne haka Damsel?" Ya ƙara shi magana na jawo ta da hannunsa ya saka tsakanin cinyoyinta. "Duk waɗannan abubuwan da kake mun tsoro nake ji wallahi ya mun, tamkar a mafarki, kamar ina yawo akan gajimare. Don Allah ka bari wannan maganan da ka faɗa ya sanya ga baki ɗaya na ji wani shauƙi da bai Wannan magana da ta faɗa ga baki ɗaya sai shauƙi ya ɗebe sa, ya ƙara ƙami wurin rikita mata lissafi da wasannin sa. Ga baki ɗaya sai ta shiga duniyar al'ajabi sannan ya nemi yaɗa manufarsa. Ta so ta masa gaddama, amma daga baya bakinta kawai ya iya furta kalmar ayi haƙuri da zafin gaɓoɓinta, domin ko gaɓoɓinta su kam sun gama miƙa wuya. "Damsel, trust me, I will be gentle this time around. Wannan karan na miki alƙawarin ba za ki ji zafi ba." Bata ce masa komai don har ga Allah yanda bata san me take faɗa ba, haka bata san me yake cewa ba. Har ya nasarar yin kutse a cikin ramin nagartaccen. To bayan shuɗewar wasu mintuna suka shiru mana da juna, dukkanin sun da normal sense nasu. Yace yana shafa sumar kanta. "Damsel, yau ma da zafi?" A hankali ta girgiza kanta alamar a'a. Yana murmushi ce, "Tunda ki kawo gajimare a mafarki na tabbatar ba zai miki zafi ba." Taɓe baki ta a shagwaɓe ta ce, "Ni yaushe?" Yana siririyar dariya ce, "Ki tashi mu je gun Bahar in raka ki, ki ƙara gaya mata na miki abin ran nan." Kawai da kanta kawai ta gefe, "Ni wallahi da na je ba abin da na ce mata. Da ta ganni tana alwala shi da fa ta ce tafiya na ya canza, za ta duba ni. Da ta tambaye ni ban mata ƙarya ba." Cikin haske aka yi kuma ba su samu daman kashe fitila ba. Kallon ta yi, "Me yasa kika je can to?" Sai da ta kalle shi sannan ita ma ta ce, "Tsoron ka nake ji." Murmushi, "Damsel, I'm so sorry for that day. Na miki alƙawarin gajimare kawai zan riƙa ɗaukar ki muna zuwa, tunda na ga shi akwai daɗi." Rufe fuskar ta da tafukan hannayenta. "Ya mud, baka da kunya ko?" Ta furta lokacin fuskar ta a rufe yana dariya ya ce, "Su ya mud, na gaji da tsayuwa." Tuna da ta tabbas ta furta hakan, sai kawai sai ta ɓare masa baki ta fara kuka, sai da ya dawo rarrashi ga baki ɗaya. Hafsat ta tsani tsokana ne. Shi ko da ya fi son tsokana, nan gaba kaɗan sai ta yi tekun hawaye in dai Mud ne. Sai da ta daina kuka lokacin ya rufe mata jiki sannan ya ce bayan ya rufe nasa jikin, "Maza tashi na miki wanka, gwara mu je in gaya wa Bahar ina tattalin ki, kuma in gaya mata yau har da duniyar gajimare ma na kai ki. Dama ina son in ƙara aure, kin ga idan ta ji na iya tattali. Ƙawan taki Amina, wannan baiwar ita za ta aura min, ina son fararen mata." Filo ta ɗauka ta wurga masa ta kuma fashewa da kukan da ya rasa dalilinsa. Da ƙyar ya aikin rarrashi sannan yau Hafsat ta tabbatar wa kanta wannan rayuwa ita ce zaɓinta. Mafi me yafi daɗi a yi maka wanka, a sanya maka tufafi bayan an lafce ka da man shafawa. To safiya misalin ƙarfe 8 na safe ranar gidan ta yau Bahar. A ranar gidan ta yau a gidan ta yau Bahar. Ta zo ta tarar Hafsat tana bacci, mudda da ke falo ta harara kafin ta ce tana taɓe baki. "Kai, ina jikata kuma ‘yata?" Girgiza kan shi kafin ya ce, "Oh, matata wai bacci take yi." Dundu ta ɗaka masa, "Ja'iri, ja'irin yaro. Ni za ka gaya wa sanabiya matarka ma kake gaya min? Za ka min bayani ko kuwa? Yau ina ga ka ɓalla mata ma ƙafa ɗaya ko?" Murmushi sannan ya gyara zamansa. "Dama wurin ki zan je yanzu maganar Hafsat. Jiya mominta ta min waya akan maganar mahaifiyarta. Na sha mamaki sosai, wannan ya sanya nake cewa zan je na yi ƙwaƙƙwaran bincike akan hakan. Gama abinta ba." Kallon sa cikin mamaki sannan ta ce bayan ta zauna. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.